Malam, da yake mutane sun turo da wasiƙu, la'akari da shiri ne wanda daman ai akwai kyautata zato za a samu saƙonni da yawa a ciki. Akwai wata baiwa Allah take cewa, "Assalamu alaikum malam, da Allah tambaya na shine al'ada na kwana 7 ne, bayan sati ɗaya sai ya ƙara dawo mu." Bayan ta kwana 7 ne, to bayan sati ɗin ya cika sai ƙara dawo mata. Sai da na yi kwana 7 alhali kwana 3 nake yi. To malam, ya zan yi? Abin kuma kamar kaga ta yi shi wani mamurɗe ko ba su kuma
Ni ma da ina so ka gama tambaya in ce to ni ma sai na tambaye ka ƙara bayani akan tambaya.
Ta ce al'adanta, malam tambaya na nayi al'ada, okay, nayi al'ada kwana 7.
Na'am.
Bayan sati ɗaya sai ya ƙara dawo mu.
Na'am.
Wata ma'ana yanzu ta yi al'ada kwananta 7 tana al'ada.
Na gane.
To bayan kuma sati guda da ya zagayo kuma al'ada sai ta ƙara dawo mata.
Na'am.
Alhali ko wancan kwana 7 da ta yi na farko kwana 3 take yi.
Na gane.
To me shi take cewa, to mala ya zan yi?
To wannan a cikin karatun satin da ya wuce shine za mu iske na farko dai jinin da ya zo sai ya ɗauke, sai ya dawo, ba a yi kwana 8 tsakani ba ko 10. To wannan wancan da wannan jini ɗaya ne.
Abu guda ɗaya
Abu guda ne. Saboda haka yanzu mas'alar ta tana a matsayin mulaffiƙa cikin wadda za ta riƙa tattara kwanukan jini. So yanzu ta yi kwana 7 a farko, bayan kwana 7 ya dawo, to abin da ya dawo ƙarawa shi za ta yi a kan wancan Kwana 7 na farko.
kwana 7 ɗin.
To tun da kamar yadda ta yi bayani ita mu'tada ce, kamar ta riga ta saba kwana uku uku ne take yi. Ko? To shi kuma shine a nan istizhari ya zo mata, sai ta ƙara kwana 3 akan ukunta na asali, sai zama kwana 6. Abin da ya ragu daga jininta wannan shine zai zama abin da muka faɗa na mai istizhari da hukunce-hukuncenta. Na farko dai lalle za ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Amma a ƙawal ɗin shine mijinta zai zo mata a wani ƙaulin, mijinta ba zai zo mata ba a wani ƙaulin. Za ta yi azumi inda azumi ne, ba za ta rama ba. Za ta yi azumi inda azumi ne, za ta rama a wani ƙaulin. Duka dai mun yi magana gabata.
a makon da ya
To idan yanzu sai ta haɗa wannan jinin da wancan na farkon, sai ya ba ta lissafin ya ma wuce kwana 15, to zai istihada take yi.
Tunda ita a nata lissafi duka daga kwanaki 14 ne.
Kwanaki 14. To in ya ɗauke a wannan kwana 7 ɗin shikenan, to haiza ce kawai ya zarce da ita ne zuwa kwana 15, to za ta istizharin kwana 3 ne akan al'adarta na farko, sai kuma ta zo ta bi ta yi wanka dai, kamar da yadda na faɗa. Wasu sun ce ta yi wanka mijinta ya zo mata ta yi sallah, inda azumi ta yi azumi shikenan. Suka ce a ta yi sallah ta yi azumi amma mijinta kai zo mata saboda taka tsantsan. To haka dai shine magana. Amma da zai wuce ya kai ya wuce kwana 15, to za ta faɗa cikin masu istihada. Kuma in ya ci gaba da cire mata, ya je ya zo ya je ya zo, to ta zama mustahada a tula umriha, sai dai in ya ɗauke mata kuma.
Na'am.